Hamas ta bayyana cewar tana fafatawa da sojojin Isra'ila a arewaci da tsakiyar zirin Gaza.
All internet and phone communications.
Wakilin BBC ya ce gaba ɗaya intanet da hanyoyin sadarwa da kuma hasken lantarki sun ɗauke gabanin sojin Isra'ila su zafafa hare-hare ta sama a zirin Gaza. Isra'ila ta ce tana faɗaɗa ayyukanta na ƙasa a yankunan Falasɗinu ta hanyar ƙara ƙaimin hare-hare ta sama waɗanda kakakin sojan Isra'ila ya ce ana yi ne domin rusa maɓoyar ƙungiyar Hamas ta ƙarƙashin ƙasa da kuma wasu gine-ginen hukuma. Jami'an Isra'ila sun ƙi tabbatar da ko wannan shine harin da aka jima ana tsammani, la'akari da yadda suka sake gargaɗin fararen hula su koma kudanci. Jami'an Falasɗinu sun ce katsewar hanyoyin sadarwa sakamakon lugudan wuta da Isra'ila take yi ya sanya ƙungiyoyin agaji fargabar yadda za a isar da kayan taimako ga mabukata a cikin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma ƙungiyar agaji ta Red Crescent sun bayyana takaici game da yadda ba sa iya tuntuɓar jami'ansu da suke aiki a Gaza. Iyalan mutanen da rikicin ya ritsa da su a Gaza sun shiga ruɗani jim kaɗan bayan an datse kafafen sadarwa a daren Juma'a. Rashin haske ya haifar da yanayin rashin tabbas a Gaza bayan kafafen yaɗa labarai da suka hada da BBC sun kasa samun bayanin halin da ake ciki. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake jaddada buƙatar tsagaita wuta a zirin na Gaza.
Majority of nations voted to support this resolution.
Wakiliyar BBC ta ce ƙasashe da dama sun zaɓi goyon bayan wannan ƙuduri wanda ya ƙunshi yarjejeniyar isar da kayan agaji wacce ake sa ran za ta rikide zuwa ta tsagaita wuta. Yayin ƙuri'ar goyon bayan, Amurka, babbar mai goyon bayan Isra'ila, ta ƙi bayar da goyon baya, yayin da manyan ƙasashen Turai suka ƙi bayyana ra'ayinsu. Wakilin Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya, Gilad Erdan, ya soki aniyar Mr. Guterres nan take, ya kuma ƙara da cewar har yanzu babu buƙatar agajin jin ƙai a Gaza. Kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Magoya bayan babbar jam'iyyar adawa a Bangladesh sun fara dandazo a Dhaka, babban birnin ƙasar, gabanin gangamin da za su gudanar da safiyar ranar Asabar.
The Bangladesh Nationalist Party says security forces have been raiding buildings.
Wakilin BBC ya ce 'yan jam'iyyar Nationalist sun ce jami'an tsaro na kai samame gine-gine tare da kame mutane yayin da mambobin jam'iyyar suke tsaka da taron sirri. Tun da farko jam'iyyun adawa sun buƙaci Firaminista Sheikh Hasina ta sauka daga muƙaminta domin ba za a gudanar da sahihin zaɓe ƙarƙashin jagorancinta ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam sun zargi gwamnatin Bangladesh da garkame 'yan adawa a gidan kurkuku da kuma kashe mutane ba bisa dalili ba. A nata ɓangaren, jam'iyya mai mulki ta shirya don gudanar da taron motsa jam'iyya a babban birnin ƙasar, wato al'amarin da ake ganin zai haifar da tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu. Rahotanni daga Kazakhstan sun bayyana cewar akalla mutane 11 sun mutu yayin da kusan 30 suka yi ɓatan dabo sakamakon fashewar gas a wata mahaƙar ma'adanai mallakar kamfanin ƙarafa na ArcelorMittal. Gwamnati ta sanar da cewa jami'an aikin ceto na laluben waɗanda suka ɓace a yankin Karaganda. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai fagen rahotanni. Isra'ila ta ƙara ƙaimi a lugudan wutar da take yi ta sama a zirin Gaza, lamarin da ya muni fiye da wanda aka gani a kwanakin baya. Da alama hanyoyin sadarwa sun katse a zirin na Gaza, lamarin da ke ƙara munin buƙatar kayan tallafi su isa ga fararen hula. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta faɗaɗa hare-haren da take kaiwa Gaza ta sama. Daniel Hagari shine kakakin rundunar sojin ta Isra'ila.
בשעות האחרונות הגברנו את התקיפות בעזה. חיל האוויר תוקף באופן נרחב מטרות תת-קרקע.
Ya ce a cikin sa'o'in da suka gabata mun zage damtse Wajen kai hari Gaza. Dakarunmu na sama suna lugudan wuta akan maɓoyar 'yan ta'adda da sauran gine-ginensu.
בהמשך לפעילות ההתקפית שביצענו בימים האחרונים
Baya ga waɗannan hare-hare na sama kuma, wasu dakarun na ƙasa suna shirin kutsa kai cikin dare.
בכל היבשה היטב. צה"ל פועל באופן עוצמתי בכל הממדים על מנת להביא למימוש מטרות המלחמה.
Sojojinmu suna kai hari ta kowane ɓangare domin ganin mun cimma nasara. Ƙungiyar agajin Falasɗinu ta Red Crescent ta ce sadarwa ta katse tsakaninta da ma'aikatanta da ke Gaza. A cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na X, wanda a baya aka fi sani da Twitter, ƙungiyar ta ce ta damu matuƙa da yadda yanayin da ake ciki zai iya shafar aikin jami'anta na samar da agajin kiwon lafiya tun bayan ɗaukewar wayoyin sadarwa da a baya suke sauƙaƙe da take gudanar da aikin nata. A ranar Juma'a sojojin Isra'ila suka ƙara umartar fararen hula su yi ƙaura zuwa kudancin Gaza, yayin da suke faɗaɗa kutsen da suke yi a yankin. A yanzu haka dai hanyar sadarwa ta katse tsakanin mutanen Gaza da sauran duniya, don haka akwai ƙarancin bayanai akan halin da ake ciki. Kamfanin sadarwa na Jawwal da ke aiki a Falasɗinu ya ce an yanke duk wata hanyar sadarwa a zirin Gaza. BBC ta kuma nemi jin bahasi daga rundunar sojin Isra'ila, amma har yanzu babu wanda ya yi wani bayani a kai.
To an gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. Daga yanayin da ake ciki a Gaza sai Najeriya, inda al'ummomin wasu garuruwa na yankin ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina suke cikin tsaka mai wuya sakamakon yadda 'yan ta'adda suka mamaye garuruwan nasu ko kuma suka mayar da su tamkar bayi. Bayanai dai sun ce 'yan bindigan sun ƙwace gonakin jama'a tare da tilastawa mutanen garuruwan yi musu shuka da huɗa da noma da girbi. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da rahoton.
Yanzu haka dai jama'ar ƙauyukan da 'yan bindiga suka mamaye a yankin ƙaramar hukumar Faskarin ta jihar Katsina suna cikin wani yanayi na kunci da kakanikayi, a cewar wani mutumin yankin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa.
A yanzu maganar da nake son in gaya maka cewa a cikin firamare din Birnin Kogo 'yan bindiga ke cikin makarantar zaune, in an yi abinci a kai musu, in kuma suka ga yarinya su ɗauka, in kuma kai magana su kashe ka. Muna cikin hali ba yadda mutane za su iya, saboda farko da aka kwaso mu aka kawo mu Faskari, babu wata kulawa da gwamnati ke badawa. An zuba mu nan cikin firamare kawai, ka tafi ka nema ko ka je ka dawo, babu wani abinci wadatacce. Dole aka yi ta yanke shawara a koma kawai, ko bi za ta faru ta faru. Da tashin farko suka sanya aka haɗa kuɗi cikin yarjejeniyar da aka yi da kuma gonakin da suka ware wa'anda ba za a noma ba su za a noma ba. Duk lokacin da aka yi ruwa za mu je mu masu noma, mu masu huɗa, mu sa iri, su gaya mu abin da za mu shimka masu mu shimka, in kuma lokacin girbi yayi mu gyara mu kwashe mu ba. Sun maida mu tamkar bayi a cikin wannan yanki, idan kai laihi a hukunta ta.
Garuruwa nawa wannan al'amari ya shafa?
Akwai Birnin Kogo, akwai 'Yan Tsamiya, akwai Kahi, akwai Fankama, akwai Hayi Dubu, Gobirawa, duk da wurin cikin wannan yanayin ake, amma babu inda abin ya tagayyara irin Birnin Kogo da 'Yan Tsamiya.
To ya rayuwa take a ƙarƙashin wannan yanayi?
Noma ne, ka je gonar su kayo noma, waɗansu kuma an ƙwace gonar su, dole ka jira ka ba ɗan uwanka ku haɗu noma, ɗan abin da ba a rasa ba ne ba. To kuma an yi noman amma sun ƙwace komi. Wannan shekarar ne dawa da aka noma baki ɗaya sun anshe ta. Ana cikin yanayi, ana cikin hali, ana cikin kunci, ya dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Nasir Mu'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya ce gwamnatin jihar ta farga da wannan lamari.
Mutane irin garuka irin su Kogo, su Raba, su Unguwar Marke, irin garuka irin su Zuru da 'Yan Tuware da kuma Unguwar Tsamiya da dai sauransu na karamar kuma Faskari sun yi hijira sun zo sansanin 'yan gudun hijira. To mutane waɗansu da yawa ba za su iya hakurin kan wannan abin da aka ɗora su ba na a sansani ɗin. So saboda haka suna tashi suna koma garurukan su, suna ci gaba da zama bisa ga yadda kuma su 'yan bindigan nan suke ta galaba musu. Duk da haka suna ganin cewar kamar zaman sansanin ba zai kai zaman da suke a cikin garurukan su ba. Kuma ba shawara suke da gwamnati ba lokacin da za su tafi koma cikin gidajensu.
To akwai wani shiri da kuke dangane da ire-iren waɗannan garuruwa?
Kwarai da gaske, ai mai girma gwamnan jihar Katsina shi Malam Dikko Umar Radda, ai har mai ba da shawara na musamman ya yi akan harkokin su waɗannan mutanen da su 'yan ta'adda suka addaba da kuma masu zaman sansani. Kuma kullum yana aiki ka'in da na'in domin ya ga an ba mutane kyakkyawar kulawa domin rayuwar ta inganta a jihar Katsina.
Gwamnatin jihar Katsina dai ta lashe takobin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta dabaibaye garuruwa da ƙauyuka da dama na jihar. Hasali ma dai a 'yan makonnin da suka gabata ne ta ƙaddamar da rundunar sintiri ta farar hula don taimakawa ta wannan fuska. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa Na BBC daga Abujan, Najeriya.
Kuma har yanzu muna Najeriya, inda rundunar haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a shiyar arewa maso gabashin ƙasar ta bayyana jerin nasarorin da ta samu na hallaka 'yan ta'adda da dama a jihar Borno bayan wani kwanton ɓauna da ta ƙaddamar a kansu. Rundunar ta kuma ce ta samu nasarar karɓar wani kwamandan Boko Haram da ya miƙa wuya tare da makamansa a ƙaramar hukumar Abadam a jihar Borno. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Rundunar sojojin ta Multinational Joint Task Force mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a shiyar arewa maso gabas da kuma yankunan da ke kan iyakar Najeriya da makwabtanta ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda shidda lokacin wani kwanton ɓauna da suka yi wa 'yan bindiga a yankin Bindundul da yankin Damasak a jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya yi ƙarin bayani akan waɗannan nasarori.
Dakarunmu da suke ɓangare na uku, wato Sector 3 da ya ƙunshi yankunan Najeriya, suka yi nasara kan 'yan ta'adda a yayin da suke gudanar da sintiri a hanyar su ta zuwa garin Damasak a arewacin Borno. Sannan kuma aka yi nasarar ƙwace makamansu wanda suka ƙunshi bindigogi ƙirar PKT guda biyu da kuma bindigogi ƙirar AK-47 guda biyar, sai kuma jigida adana alburusai guda uku na AK-47 da kuma alburusai guda 239.
Haka ma kakakin ya ce a ranar 17 ga wannan watan na Oktoba, wani fitaccen kwamandan Boko Haram mai suna Bulama, wanda ya daɗe yana addabar al'ummar yankin tafkin Chadi a wani ƙauye mai suna Gilma da ke ƙaramar hukumar mulki ta Abadam, ya mika wuya tare da dukkan makamansa.
Yayin miƙa wuyan ya zo da wasu kaya da suka ƙunshi bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, sannan akwai ma'adanan alburusai guda biyar na AK-47, kuma akwai alburusai guda 44 da babur guda ɗaya, har da kuɗi naira 23,500.
Kwamandan runduna ta uku ta Multinational Task Force ɗin, Manjo Janar Ibrahim Sallau Ali, ya yabawa dakarun sojan kan wannan ƙoƙari, inda a cewar kakakin rundunar wannan nasara na da alaƙa da gudunmuwar al'umma. Kazalika ya nemi haɗin kansu ta hanyar taimaka rundunar da sahihan bayanai da za su kai ga samun nasara wajen yakar 'yan ta'adda. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. Haka lokacin yake a Kamaru da Chadi, 6 saura 16 kenan agogon GMT da Ghana. Zulaiha Kibiya ki gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.